Littafin Sakatariyata ko Matata kashi na uku. Zawa wani ƙara shigewa jikin Ismail ta yi yadda yake mata wani wasan tsutsa a bayanta. Ta ce, "Yallaɓai Ismail, wayyo Allah, wallahi daɗi. Ah, wayyo Allah." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Hannunsa ya ɗauka ya tura a cikin rigar nononta, amma sai ya zagaya da hannunsa ya dawo da shi asalin ƙoraman bayanta. A nan yake tafiyan tsutsa da hannunsa tamkar wanda ya samu kan fulawa, haka yake wasa da hannunsa. Ita ko Zawa dukkan wani salo da ɗa namiji zai iya ɗauki hankalin mace, hankalinta ya tashi. Ismail yana yi mata don yanzu ta fita hayyacinta. Ita bata ma san menene za ta yi ba, don gaba ɗaya sukuni ma wanda za ta samu ta yi abin da ya kamata babu shi. Ta gaza, ta rasa abun yi. Wai shin ita ce wai ko a'a ba ita ba ce? Ita fa gaba ɗaya abun ma almara yake ba ta. Shi ko Ismail duba da yanayin yadda ya ga ta ba shi haɗin kai, don bai tsammanin cewa Zawa za ta yarda da buƙatarsa ba. Don ya zo mata ne akan ko ta ba shi dama ko ya sallame ta aiki saboda kamfaninsu ne da shi da abokinsa. Sannan kuma dukansu halinsu ɗaya, kowa ya san halin ɗan uwansa. Shi saka suke shege ayansu, babu wanda suke tunani kamfaninsu ne. Ko da ace asirinsu ya tonu ma sun san ba koransu za a yi ba. Sai dai ma idan sun zo miki da damuwansu kika ce ba haka ba, to ke sai a kore ki. Dan sun kori 'yan mata sun kai wajen guda babu adadi, ba za su irgu ba. Wanda suka ba su haɗin kai kuma gaskiya sun fi yawa. Saboda kun san yanzu duniyan nan harkan wai sex ko romantic gaskiya ba wani abu ba ne. Don wanda suka ɗauke shi wani abu gaskiya ba su da yawa. Shi saka ma wanda aka kora a kamfanin ɗin ba su kai wanda suke ba da kansu yawa ba. Zawa ji ta yi gaba ɗaya ai an sa ta a daɗi. Ji ta yi an kai ta maƙuran daɗi. Ta ce, "Wayyo Allah Ismail, ha wayyo Allah." Ai Ismail tsabakin yana marmarinta, tsabakin yana so ya ji shi ya mule a fadanta. Ai ko kayan shi ma na kirki bai tsaya ya cire ba. Don wandon shi kawai ya ja, dama half jumper ne a jikinsa amma kuma na shadda ne. Jan wandon ya yi kawai ya yi ƙasa, ya ɗan ja ƙaramin wandon ma. Ita ko gaba ɗaya tana kokuwan ma ta raba masa kanta da kayan jikinta, amma ina, ai kawai fatarinta ya ɗaga. Don kusan dama su Kiristoci fatarensu dama ɗan kaɗan ne, iya cinya ne kawai. Ɗaga fataren ya yi, yana ɗagawa kuwa sai ga wannan skin time nata nan shi ma ɗaga sai ya yi kawai ya ja shi ƙasa. Sai ga fanti kuma. Ai Ismail yana ganin fadan Zawa ya ce, "Wayyo Allah." Ah, ai wani jan yawu ya yi, kai ka ce yawun zuba zai yi. Haka ya yi wani tsalle ya haye mata. Ina, ai kafin Zawa ta ankare kawai ji ta yi yana goga mata sharɓeɓiyar buransa a kan gindinta wanda yake mulmul ya kalli abinci. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Isiyaka kuwa da Badamasi da kuma abokanan aikinsu wato Aisha da Asma'u suna nan zaune a filin faɗi son ranka, kowanne da abin da yake faɗa a zuciyarsa. Ni kan anya wai me ke faruwa ne da Yallaɓai ne? Gaba ɗaya fa tun ɗazun fa ni wallahi ban kalla fitan shi ba. Na tabbata yana cikin ofis ɗinsa. Babu yadda za a ce baya cikin ofis ɗinsa. Gaskiya ni abun ya ɗaure min kai. Kai ma dai za ka faɗa. Dai faɗa ko kuma za mu faɗa. Ai dukanmu babu wanda bai san abin da yake faruwa ba. Amma dai yanzu gaskiya ni ina zargi, in ji Aisha kenan. Zargin me kenan? Haba, ya za a ce kowanne yana cikin ofis nasa da sakatariyarsa. Wani aiki ne haka sai a ce an kulle ƙofar ofis babu wanda zai shiga. Kuma bayan sun san cewa ko da a buɗe suka bar shi babu wanda zai shiga sai da izininsu. To amma menene kawai daga cewa za a yi aiki kawai sai a kulle ƙofar ofis? Ni fa ina tunani wallahi ni ina raba ɗayan biyu. Anya ba abin da yake faruwa kuwa? Anya ba abubuwan da yake faruwa kuwa Cikin nan. To, wai in ji mai ciwon haƙori, in ma akwai abin da ke faruwa, in ma menene, muna da damuwa a cikin abin da ke faruwa ne? Ko kuwa akwai wanda kuke tunanin cewa za mu kai ƙaransu ne, mu je mu gaya musu, tunda har yanzu ba mu da tabbacin abin da yake faruwa. Ko ba haka ba? Tunda kun ga shi shaidan zina yana da wani tsammatsi. Abin da ba ku shina ba shine, in ji Aisha kenan. Kun san fa dole mutum sai ya je ya kama mutum a kan mace turmi da taɓarya suna sex. Sannan zai koma ya je ya kira mutane guda biyu ko uku ne su zo su same su suna turmi da taɓarya. Wannan fa shine shaidan zina. Kafin nan a karɓi shaidanka, amma mutum hukunci. To yanzu na ji ni Aisha na je na kalle su, sai na kira Asma'u, na kira Badamasi, na kira Isiyaka. Aka zo aka kalle su suna turmi da taɓarya. Kafin nan fa za a musu hukunci. Amma muna zargi ne gaba ɗayanmu muna waje. Mun dai kalla ƙofar ofis ɗinsu gaba ɗaya a kulle. Mun san me yake happen? To, ina so in ba mu shawari. Wallahi mu rage shaidan zur. Na rantse da Allah. Idan ba haka ba, shikenan magana ya ƙare. Za mu bar su, amma fa ku shina zuwa gaba da mu yi timing nasu gaba ɗayansu. Su bar ganin cewa su masu gidanmu ne. Duk abin da yake faruwa za mu bincika mu gane. In ya kama nasiha ne sai a musu nasiha. Da ya fi kan gaskiya gara mu iya takonmu, in ji Asma'u kenan. Badamasi ne ya ce, gaskiya ne kam, haka ne, Isiyaka ko ya gani? Eh, gaskiya haka ne, wannan kenan. Mudansir kuwa da shi da Hauwa ai sun faɗa duniyar jin daɗinsu don ba sa fahimtar abin da yake faruwa, ba sa ji ba sa gani. Kowanne in hankalin shi ya kai dubu to ya tashi, sun kai ƙololuwan tashi. Mudansir ne ya ware Hauwa ya wani miƙar da ita, haka ya kama hannunta ya ɗaura a kan kujeran da yake cikin ofis nasa can ciki, wato wajen hutawansa kenan. Da ya sa hannunsa ya dafe, ya wani buntsuro da ita ta masa goho. Ai ko haka ta turo masa ƙasanta, tana turowa ya wani jan lumfashi yana mata wani kallon ƙurilla. Ai a take dama babu komai a jikinsa, zindir suke gaba ɗayansu haifuwan iyayensu. Wutsiyarsa kuma ta riga ta tashi tana ta wani haƙilo, ɗaukar ta yayi ya wani kwantowa kamar wanda yake leƙen wani abu. Ashe leƙen hanyarsa yake yi. Ai ko yana zura mata a ƙasanta yana shiga a hankali. Ya kwanto da fuskansa yana ganin yanayin fuskanta yadda zai sauya. Don so yake shi in zai buga mace wutsiya ya fi so sawan farko ma ya kalla ya yanayin fuskanta zai koma. Ai ko hakan aka yi. Fara shigan wutsiyarsa ƙasanta kenan ya ga ta wani cije baki, alamun dai tana jin abubuwan da suke isa mata. Ai ko shiganta yayi a hankali ta ce, "Ah, ah, wayyo, wayyo Allah, ah, wayyo, wayyo, ah, wayyo, wayyo, wayyo yallaɓai, yallaɓai, wayyo Allah, ah, ah, wayyo Allah yallaɓai, ah, wayyo Allah yallaɓai." Hannunsa ya ɗaura a kan wuyanta, ko in ce a kan kafaɗanta. Duka guda biyu ya ɗaura, ɗaya ya ɗaura a nan, ɗaya ya ɗaura a nan. Wani zunguɗan da yake yadda yake so, zunguɗan da yake haka take wani ihu. "Ah, ah, wayyo Allah, ah, wayyo Allah yallaɓai, wayyo, ah, wayyo Allah yallaɓai, ah, wayyo." Shi ko zunguɗanta yake yadda yake so, haka yake buga mata wutsiya pa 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 pa, wayyo, wayyo Allah yallaɓai, wayyo. Ai ya ɗauki lokaci a hakan yana zunguɗanta kafin nan ya ware ta, ya ɗaukanta ya wani miƙar da ita, ya ware mata wannan sawayen nata, ya sunkuya ya shige ta a haka. Wani shiganta da ya yi ya zura mata wutsiyansa da ya shige ta. Ai sai da ta ji shi har maƙoshinta.
Ji ta yi tamkar ranta zai fita saboda tsabakin bala'in daɗi da yake ratsa ta. Gwatso yake buga mata kamar wanda zai fasa mata gindi. Pa pa pa, wayyo, wayyo, ah ah, wayyo Allah, wayyo yallaɓai, ah ah ah, yallaɓai, wayyo, wayyo Allah yallaɓai. Gwatso yake buga mata sosai, iya gwatso sosai babu laifi. Haka yake haƙaranta yadda yake zura mata pa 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 pa, wayyo Allah yallaɓai, wayyo, wayyo Allah yallaɓai. Haka ya ci gaba da buga mata wutsiya sosai yadda yake da buƙata. Haka yake haƙarta tamkar wanda aka turo sa. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana yi kafin nan maniyyinsa ya fara ƙoƙarin fitowa. Zarewa ya yi, zarewa ya fara zuba mata a baki. Tana sha tamkar wanda take shan madara. Haka take wani, ah, wayyo, wayyo Allah, wayyo Allah yallaɓai, wayyo, wayyo yallaɓai, ah, wayyo yallaɓai. Haka take tsotsa sosai. Ai tana tsotsa ma gaba ɗaya gani tayi kaman abin zai ai kawai cika bakinta ta yi dam da buransa a bakinta. Tana tsotsa sosai. Tana jin yadda fresh milk nasa yake zuba mata a baki. Dan tana kamar in yana wajen nan yana sa mata kamar wani zai zo ya, kamar wata za ta sa bakinta ne ta sha mata kayanta. Shi sa ta hambuɗe buran nasa a bakinta tana tsotsa. Haka take jin daɗi sosai babu laifi. Shi ko wani ihu yake da sambatu. Wayyo Allah, wayyo, wayyo Allah Hauwa, Hauwa kin kashe ni laya, Hauwa kin kashe ni daɗi, daɗi zai kashe ni. Wayyo Allah, ah ah, wayyo Allah na, Allah sarki duka duka ni ma naku.